Yasa Allah da ya tashi magana game da mas'alar zalunci sai ce wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka muke ɗora manyan azzalumai kan ƙananan wa azzalimi saboda irin aikin da suka aikata. Da haka wani abin da kaga yana faruwa a Najeriya ta ƙin zalunci da wuce gona da iri, Allah yana ɗaukan mataki ne akan ƙananan azzalumai. Domin in ka lura talakawan ma wasu, ban ce duka ba, azzaluman kansu ne. Tunda harka zai hada ka da su sai sun ma zaluncin da ya fi zaluncin da shugabanni ke banku. Kuma talaka ne dan uwanka. Yanzu ko wannan kayan masarufin da kaga suna tashi, wallahi mugunta ce zalla. Amma wace irin abu za ka faɗa min wanda zan iya gamsuwa da shi? Shinkafar da muke nomawa a ƙasanmu, abubuwan da a ƙasanmu ake noma su, ake sana'anta su, kuma a ce yana irin wannan tashin gauran zabin, to wata dalili za ka kama wanda zan iya gamsuwa da shi? Idan ka ce man fetur ne saboda wai akwai transportation, man fetur tun da ta kai 660 ta ƙara tashi ne? Ba tana na haka ba, me ke tada abincin? Da idan aka ce abinci ya tashi a Najeriya sai a ce wai dala ce ta tashi. To yanzu abin da muke nomawa a Najeriya me ya haɗa shi da dala? Am da in kun kawo mana wannan uzurin, da kawai mutane ma da ba su san me ake cewa dala ba, kawai kowa ma in ya tashi zai ce maka dala, me rake sai ya ce maka malam dala ya tashi, sai sa rake ya tsada. Haka aka ta yi da mai gero ya ce maka dala ya tashi, duk an yi. To wannan kaga tun a wannan lokacin kaga wani mutane 'yan iska ne ko azzalumai ne ko, wato muna neman dama. Yanzu misali dama kowa yake nema akan kowa, zalunci nan ba kowa yana neman dama ne akan kowa. Yanzu wani jira yake kawai ya ji wata bala'i ya fada ta yadda ana neman abu ruwa a jallo sai ya karawa abin kuɗin. Da ya ga kuna neman abin, ya ga wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, sai ce a to barin ƙara kuɗi tunda ana son abin, sai ƙara wa abin kuɗi. Haka kawai lafiya lau, ba wani abin da ya faru. Ka je ka lura duk abin da mutane suka fi yawan su, ya za a ga mutane kawai lafiya lau ake zaune sai su ƙara wa abin kuɗi saboda mugunta mala. Yanzu nan fa a Najeriya aka zo aka ce gas ya tashi. Da aka ce gas ya tashi, mutane suka ce kai ba za a iya ba, za a iya ba, sai aka koma siyan kalanzir. Mai kalanzir da ya ga an yi wajen shi ku sai ya ƙara wa nashi kuɗi. A'a, mutane suka zo kalanzir shi ma ya tsada, sai aka koma siyan gawayi. Mai gawayi yana jin an taho wajen shi ya ce shi ma sai to gawayin a gidan warwa ake yin gawayin, ba a Najeriya take ba. Kawai sai ka ji gawayi ya ƙara kuɗi. Gawayin nan fa iya itacen da muke wannan ne fa su ake tattaro wannan gawayin da su. To shi ma sai ka ga wanda wala lamarin Najeriya kai, wani abu idan ka gan shi sai baka dariya, wani abu sai baka haushi. Wato tunda an kuro mutane a can kuma bari ku hukunta su. Kaga kenan zalunci da kanmu muke zaluntan kanmu. Yanzu mai ruwa, masu sai da ruwa ko da za a yi awa 2 zuwa 3 ba a kawo wuta ba, to sai kaga mai ruwa ya ƙara kuɗinsa. Truck in kana siya 500 ne ko 600 sai ce maka 1000. Dan girman Allah ina za mu je da rayuwarmu? Dan girman Allah. Wani sai ce ah akaramakallahu, ai akaramakallahu, ai mun je siyan ruwan ne saboda ba wuta sun kunna janareto. Ba haka suke faɗa ba? To nawa aka ƙara har da ya kai 1000? Wallahi malam in muka yi awa ɗaya kwana ɗaya ba wuta sai ka siya truck ɗin ruwa naira 1000. Ina za mu je? Shi ruwan daga waje ake zuwa da shi? Wace ai wahalar da ake ne sai an je nesa. La haula wala quwwata illa billah. To dan girman Allah in haka muke, Allah da ya fada kansa, manzo Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa, Allah sai ya ji tausayin ku. To wannan fa ina kawo muku misali ne, shi yasa kaga amsa ka ce wannan. Da irin wannan zaluncin Allah yake dora manyan azzalumai a kanmu. Kenan in mai irin wannan abin yana zalunci, yanzu nan in ka zo ko POS zaka je cire kuɗi, mai farashin can daban, mai farashin nan daban. Inda zaka je ka cire 10,000, wani sai ce maka naira 100, wani sai ce maka 300. 10,000 fa. Me yasa wannan shi nashi 300, kai kuma ka kai na shi nashi 100, naira 100, kai kuma naka ya zama naira 300? Ina za mu je da wannan zalunci? Ya ce ai network ce, ai kaza, sai an samu wani abu an makale mawa.
Abin da ake makalewa shine cajin da suke yi na cire 10,000, duk abin da za su caja ba zai wuce kasan ƙasa ɗin highest ɗin shi.
Za ka cire ₦100,000 a POS, highest ɗinsa ₦100.
To ka gani?
Highest ɗin abin da za su caje ka.
To ka gani?
Duk nawa da za ka tura kuma highest ɗin abin da za su caje ka.
Shi ma naira 100 banki kenan.
₦20 ne.
Banki ke.
A POS ɗin ne shi karan kansa.
To.
In ka za ka
To amma sai su lafka wannan kuɗin.
In za ka tura wa mutum kuɗi yanzu ya kawo mana ₦50,000.
To.
₦20 za a caje ka ta yadda kai da shi.
To ka gani? Eh? Ba haka abin yake ba?
Ai game da maganar kayan masarufi.
Eh?
Ina ganin tsadar yana da nasaba da matsalar tsaro da muke da fama da ita.
Okay. Okay, matsalar tsaro?
Saboda yanzu kaga yanzu kamar mu da muke sayar da albasa tun da muke bata taɓa yin tsada irin bana ba. Me da saboda idan ta yi tsadar da ka je Maiduguri za ka samu. Ko kyauta ake bayarwa ba.
Na yarda da wannan ɓangaren dalilin, amma ba duka ne yake zama dalili ba. Saboda tun kafin
Kasuwar abun kuma ya ninku.
Son zuciya amma ya fi yawa. Da zalunci. Son zuciya kawai ya fi yawa.
Kasuwar abun ya ninku.
Son zuciya ya fi yawa wallahi. Ni yawanci a kan.
Idan ka faɗa haka duka jihohi ne suke da matsalar tsaro? Ba duka ba ne. Ba ko ina ba ne.
To ai gun da ba suke da matsalar tsaron ba sa iya noma abin da za su yi.
Na sani, na sani. Allah ya kawo sauƙi. Mu yi ta addu'a. Wato mu yi ta addu'a kuma mu koma ga Allah. Mu koma ga Allah kamar yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana duk abin da zai je ya kai ya komo mu faɗa wa Allah subhanahu wataala. Ko ba haka ba?
Na ce ya matsayin wanda ya tara hatsi ya zuba hatsi a store da niyyar idan farashin ya yi sama zai sayar, sai a zuba magani.
Eh? Sai a zuba Magani.
Magani.
Magani na me?
Kamar misali wake ko masara. Saboda ina jin yau kwana nawa abin ya faru da wani wanda na sani. Wata ce take da buhu 200 na masara. Ta ce in samu wata wanda za su zuba magani, za ta kama haya na sto ta zuba. Idan farashin ya yi sama sai a fito da shi. To abin ya ɗaure mun kai, shin kasuwanci ne wannan ko mugunta ce malam? Me wannan matsayin a musulunci?
Wallahi malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi mai kaushi game da wannan. Wato mutumin da abubuwan da ake ajiyewa saboda in suna value su ƙara kuɗi saboda wannan baya wuce kaman fili da irin gold, ko ba haka ba? Amma abin da ya shafi kayan masarufi mutum ya siya ya girke shi wai saboda wai idan ya ƙara kuɗi ya fito da shi. To kaga idan ana lissafa azzalumai yana cikinsu. Ko kuma mutumin da zai je kasuwa ya siyo shinkafa naira buhu ɗaya ko kuma buhun siga naira 30,000 ko kuma naira 10,000, sai ya ji an ƙara 2,000 a kai. Kawai daga jiya an ƙara, kawai sai ya ƙara wannan da ya siyo a ba wannan farashin ba, sai ya ƙara mata kuɗi. Shi ma wannan shi ma rashin tausayi ne da rashin sanin inda kai ke ciwo, kuma ita ma zalunci ne. Wani sai ka ji ya ce ai idan ya tashi zuwa siyowan ai ba yi da kuɗin da zai siyo wancan a wannan farashin. To ai kai wannan ta shafa wancan, tun da ka siyo shi a wannan farashin, to ka siyo mutane a wannan farashin. In ya ƙare sai ka je in ka siyo mai da tsadan sai ka siya musu a wannan farashin. Haka ake yi. Kun fahimci abin da kyau? To amma mutane yanzu nan da zaka ji an ƙara kuɗi ko a wani guri ko ya ji an ce yanzu shinkafa naira 61,000 ne, kuma wanda ya siyo ta jiya 57,000 ne, to yana tashi sai ƙara wa tashi kuɗi, kuma tana na sto ɗinsa, tana na aji. Wala duk masu wannan zalunci ne. Ko ka aje abinci a sto ɗinka sai ya yi tsada ka fito ka siyar, saboda kai kana rayuwa ne da kuncin da mutane ke ciki. Ma'ana kai da shi kake arziki, da kuncin da mutane ke ciki kake arziki. Madadin kai da zama ka fito da abin, kai mai shago ne, saboda halin da mutane ke ciki, kila kana da arziki da wadata, ka ce to ni nawa na rage kaza kaza saboda a samu sassauci. Ba haka ya kamata a riƙa yi ba. Sai lokacin azumi ya yi ku zo ku riƙa mu da guntun gero, ba kwa sanin ba kwa samun mu sai lokacin azumi. Ha?
Akwai wani mai provision da garin da ya kamata ya mishi addu'a.
Na'am. Kamilu ko? Gaskiya akwai wani mai provision a garin nan.
Gaskiya a nan za ka iya samun abu kamar misali 200 ne, in ka je gurin Kamilu insha Allah shi ka samu ko ₦50 ne ko ₦30.
Ka san Duk da dai ba Kano ne shi, to amma dai bari mu mai adalci, ko ba haka ba? Dai ba Kano ne shi. Eh?
Kaga Kamilu da yake unguwar da wala darasi daga sauran masu shagunan unguwar nan. Yanzu idan ka duba cikin masu budubishi a shagunan garin nan, ba wanda ya kai shi ci gaba, ko ba haka ba? Allah ya sa wa abinsa albarka ta hanyoyi ne guda biyu a yadda na fahimta. Kuma mutanen da suke zuwa siyayya shagunan su daga nesa suke zuwa wallahi. Wasu daga can Karosa za su tsallako su tawo shagon siyan abu. Na farko, idan zai maka awo, zai maka awo na tsakani ga Allah, mana baya tauye mudu. Akwai wallahi mutane masu tauye mudu, amma shi na sha zuwa an zan siya madara a wajensa, ina aunawa da wanda nake siya a kasuwa. Shi nashin za ga wato in ka ga nashin kai ka tabbatar da wannan kam an kwatanta adalci. Hakanan kuma kaya in ka zo a wani gurin za ka ji kuɗinsa ya wuce yadda kake tunani, amma in ka zo nan sai ka samu sauƙi. To duk masu irin wannan kasuwancin, to su Allah ya fi azarta kuma su ya fi sawa albarka. Dama Allah yana buƙatar, yana so idan mutum zai siya, ya siya da sauƙi, in zai siyar, ya siyar da sauƙi. An fahimta? Allah yana son bayi masu irin wannan, inji manzo Allah. Amma kaga yanzu nan ta wajajen karusa idan nan kaji ne zaka tabbatar da azzalumai ne. Ina gaya maka wannan magana. Na taba zuwa wani shago zan siya siga gwangwani ɗaya, sai na ce mashi nawa ne siga ka? Sai ya ce 400 gwangwani ɗaya fa. Na je wani shago ya ce 250. Nawa ne rata yanzu? Ka duba ka ga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Yanzu wannan in ya zama gwamna a garinsu, ai ba ƙaramin bala'i za yi ba. Fir'auna na biyu za a yi wannan. Allah da gaske. Wallahi al'azim mala. Haka da 'yan keke napep da 'yan mashin da waye-waye, su ma yanzu duk dama ta samu. Wai saboda duk ka dawo mutum zai ce baka ga mai yayi tsada ba, ai mai yayi tsada. Kuma ƙarya yake wallahi, ba bai kai farashin, bai kai yadda ya kamata wanda ya kai ka inda irin wannan gurin a wannan farashin ba. To wallahi sai mun zama masu tausaya juna mu, Allah zai tausaya. Muka zama masu tausaya juna mu, to ba yadda za a irin wannan kunci ya ci gaba da yaɗuwa cikin al'umma. Amma kowa kawai so yake samu dama kawai ya tara kuɗi. To shi yasa gashi nan kuɗin suna taruwa amma ba albarka. Sai ka je ka gama ya fitowa ka ga 100,000 a gaban ka, 200,000, kafin ka buɗe ido ka rufe ya watse. To ka je kasuwa sun kare saboda kun tsawala ma kowa, kun tsawala wa kanku. Wallahi in ba mu ji tausayin mu ba, ba mu ji tausayin kanmu ba, ba yadda za a yi su shugabanni su tausayin mu. Su ba su da matsalan wannan matsalolin fa, ba su da shi. Mu ne da kanmu ya kamata mu kanmu settling. Amma ya za a ce irin wannan tsada haka malam, kullum malam kuɗaɗen nan hanyar samuwan su ƙara kunci yake, kuma a ce abin da zaka siya ƙara kuntatawa yake, kuntutuwa yake. Ai kaga an samu matsala gaskiya. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya mana sabati, ya shirye da mu, ya ba da daman ya shirye da wanda suke irin wayannan ɗabi'u.